Wato wasu ɗabi'u da al'adu waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan Adam a kansu, waɗanda Yahudu da Nasara suke ƙoƙarin su janye mutane daga gare su. Hadisin da muka karanta ya lissafa ɗabi'un fitira guda biyar, duk da yake ba biyar ɗin ba ne, sun zarce biyar, amma hadisin ya taƙaita ne ga ambaton biyar ɗin kurum, waɗanda babu shakka ɗabi'u ne da aka sani ga mutanen kirki, ɗabi'u ne da ake haifuwar dukkanin ɗan adam da su, wanda duk ya kauce musu babu shakka mummunar tarbiyya ce ta sa ya kauce musu. Domin ku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, dukkanin wani abin haifuwa ana haifuwar shi ne akan waɗannan ɗabi'un na fitira. Yace uwayen shi ne yuhawwidanuhu aw yunassiranuhu aw yumajjisanuhu, iyayen shi ne ke juyar da shi, su yahudantar da shi, ko su nasaranantar da shi, ko kuma su maishe shi ba majushe. Ashe duk wanda ya kauce ma waɗannan ɗabi'un na fitira, babu shakka a dibi tarbiyyar da iyayen shi suka bashi, a zargi iyayen matsawar dai ba su karantar da shi ya bijire gare su ba. Yahudawa babu shakka sun ƙulla mummunan faɗa da mummunan gaba ga addinin Musulunci. Turan da aka wayi gari suka ga an aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba cikin iyalan Isra'il ba. Tun sa'an nan ne fa suka shiga adawa da hamayya da addinin Musulunci. Sun riga sun gurɓata addinin Kiristiyaniti, har ya kasance Kiristoci a yau ba su san addininsu ba, ba su ma san yaren da aka saukar da addininsu a kan shi ba. To yanzu fa an mai da hankali ne ga Musulunci, abin da ake so a yi faɗa da addinin Musulunci, a hana ma musulmi yin addini kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore su, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da addinin. Don shi ne za ka ga da yawa daga cikin samari a wannan zamanin, tunaninsu ga baki ɗaya ba tunani ne na addini ba, tunani ne na rashin kunya da fitsara irin ta Yahudu. Ba su ƙoƙarin sanya sutura irin suturar da Annabi ya sa, ba su kwaikwayo da mutanen kirki waɗanda ke riƙe da sunnar Annabi. Wallahi da yawa daga cikinsu suna sanye ne da tufafi da suke ɗauke da tambarin wani kulob na ƙwallo ko kuma sunan wani daga cikin mashahuran ‘yan ƙwallo wanda bai taɓa dubin alƙibla ya yi ma Allah sujuda ba. Da yawa ma daga cikin kulob-kulob na ƙwallon suna daga cikin Ansaru Dajjal, domin an gina su ne domin a rusa addinin Allah. To, amma musulmi sun saki ɗabi'u na fitira, su riƙa sanya sutura irin ta waɗannan Yahudawan, har ma a shekara ta 2009, aka ce wani ɗan ƙwallo kulob ɗin shi ya sayar da rigunan shi, rigunan da suke ɗauke da sunan ɗan ƙwallon, riguna waɗanda kuɗinsu suka kai naira biliyan 25 a cikin shekara ɗaya saboda tsananin son da ake ma ɗan ƙwallon. Ɗan ƙwallon kuma a sunan shi babu musulunci, sa'an nan wallahi bai taɓa duƙawa ya yi ma Allah sujuda ba, bai gadi musulunci ga iyayen shi ba.
Sa'an nan bai ƙaunar musulunci ta kowane ɓangare. Gashi ko Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Ba za ka samu jama'a waɗanda suka yi imani ba, waɗanda suka yi imani da Allah imani na gaskiya, ka same su suna soyayya da wanda yake yana faɗa da Allah, da wanda yake yana adawa da addinin musulunci, ga wanda yake bai son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko da ko iyayensu ne. Akwai wani saurayi a garin Makka. Wannan saurayin ya karɓi musulunci ga hannun Annabi. Gabani ya karɓi musuluncin, lokacin musulunci yana baƙo, ya kasance saurayi mafi gata a cikin garin Makka. Babu wani saurayi a garin Makka face yana so ya ji an ce an gan shi tare da wannan saurayin. Saboda idan ka tsaya tare da shi za ka ƙara samun wata martaba da matsayi, za a ɗauke ka a cikin wayayi waɗanda suka san duniya. To sai gashi ya karɓi musulunci. Mahaifiyar shi ta ce, ba zan ci abinci ba, matsawar dai ka doge akan wannan addinin naka, ne ko ba zan ci abinci ba har mutuwa ta ɗauke ni. Ku dubi yadda ɗa ke son uwa, kuma ku dubi yadda uwa ke son ɗa, amma ta yi mishi rantsuwa sai ya bar addini ko ta mutu da yunwa. Ta ce, ka ko san idan na mutu da yunwa, mutane za su zage ka, a ce ka kashe uwarka da yunwa domin Muhammad, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace, ya ke ummata, wallahi ki sani, ina baki shawarar ki ci abincinki, wallahi da kina da rayuwa 1000 a riƙa zare su ɗaya bayan ɗaya saboda yunwa har su ƙare, ba zan juya baya in bar addinin musulunci ba, domin ko musulunci ya fi soyuwa gare ni bisa gare ki, Annabi Muhammad ya fi soyuwa gare ni bisa gare ki. Ta zauna ta yi ne bata ci ba, ta gafa ya doge akan abin da ya faɗi. Daga ƙarshe ta tabbatar da cewa fa ba zai sauko bisa ga abin da ya hau ba, dole ta dawo daga baya ta nemi abincin ta ci. To haka aka san musulmi na kirki. To sai ga musulmin yau sun saki ɗabi'u na fitira, ɗabi'un da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam a kansu, ɗabi'un da suke suranta mutum da musulunci. Mun sake su, mun watsar da su, mun ɗauki ɗabi'u na Yahudu. Wanda yana cikin waɗannan ɗabi'un, mutum ya rayar da gemun shi, ya kasance gemun shi ya cika mafi yawan cikar da yake iya yi, kamar yadda dukkanin malaman musulunci suke. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wallahi yana da gemu. Abubakar As-Siddiq al-Akbar a haka, haka ma dukkanin malaman musulunci irin su Imamu Daril Hijira, Imamu Daril Hijira Amirul Mu'minin fil Hadis, wato Imamu Malik, irin su Al-Kabashun Nati Jabalul Hibzi, Amirul Mu'minin fil Hadis, Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail, Muhammad ibn Ibrahim bin Ismail bin al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi, wato Imamul Bukhari, Amirul Mu'minin fil Hadis. Ga sauran malamai na irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, aka kawo har zuwa ga su ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo ma a littafin Ihya'u Sunna misali yake bamu.
Ya ce ashe jahilai da muke gani su ma suna da imani. Ya ce domin wani lokaci wani mutum mai yalwar gemu ya wuce bisa jakin shi, gemun shi yana da tsawon da har ya kusa ya ja ƙasa, don haka da ya hau bisa ga jakin, kamar yadda ya raba ƙafafuwan shi biyu, ɗaya a hagu ɗaya a dama, yana zaune bisa jakin, haka ya raba gemun shi, ɗaya a hagu ɗaya a dama, yana ta tafiya a kan jakin shi. Sai jahilai suka riƙa fitowa suna kallo suna cewa ikon Allah, ku dubi halittar Allah. Yace to tunda jahilai suka san da cewa wannan ikon Allah ne kuma halittar Allah ce, to ya tabbatar da cewa su ma suna da imani. To ‘yan uwa musulmi, mu dubi wannan suran, mu dubi wannan siffar ta mutane na gari. Yau ba Yahude ya sa an cire ta, idan ka tara musulmi 100 za ka samu musulmi 95 ba su da gemun, biyar ne kurum za ka samu da gemun, su ma wasu daga cikinsu yi suke suna daidaitawa, suna ɗan askewa, ba su bari ya cika mafi girman cikashi. Wanda duk da malaman na kimiyya, idan ka ɗauki shekaru baya da suka wuce, za ka tarar da cewa suna da gemunsu. Ka je ka dubi uban ‘yan iska na duniya ga baki ɗaya, wanda ya kawo lalacin duniya na wannan zamanin, mutumin da ake kira Charles Darwin, wanda ya theory of natural selection, ka je ka dube shi, yana da gemu. Ka dubi Michael de Nostradamus, shi ma yana da gemun. Har Albert Einstein yana da gemun a wani lokaci cikin rayuwar shi. Akwai Jean Baptiste Lamarck, wanda shi ma yana cikin malaman evolution, shi ma yana da gemun. Akwai Erasmus Darwin, shi ma yana da gemun. Akwai George Cuvier, shi ma yana da gemun. Haka scientist ɗin daban-daban, wanda daga baya suka gano cewa aske gemun yana kawo wata rashin lafiya, wadda babu mamaki wani lokaci za mu haɗa karatu mai zaman kai ne mai bayani kimiyyance da kuma musulunce game da aibin da aske gemu ke kawo ma ɗan adam. Duka abin da zan faɗi, zan faɗi inda na karanto. Idan hadisi ne, zan faɗa maka littafin in baka adireshi cikakke domin ka je ka duba. Idan maganar kuma wani malamin kimiyya ce ko wata jami'a, zan baka cikakken bayani ta yadda kai ma za ka iya zuwa ka duba. Don haka ma yau aka fara samu daga cikin ‘yan ƙwallo, mawaƙa da makamantansu, suna tunanin su fara barin gemunsu. Haka ma cire wannan gashin na baki yana cikin sunnoni na fitira, wanda a yau muka mayar da shi ƙawa, sai mu saba ma musulunci, mu cire gemun, mu saki bashin bakin yayo buzu-buzu har cikin bakunanmu. Siffar da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai amince ma musulmi na kirki ya zauna da ita ba. Bugu da ƙari, akwai aske gashin mara, wanda Annabi ya faɗi siffar yadda ake aske gashin maran, ya ce al-istihdad. Bature ya ce a'a, ba za a yi istihdadi ba, a bar gashin na maran ya taru. Daga baya ya taru ya riƙa kawo rashin lafiyoyi daban-daban, sai Bature ya ce na ya kuri, a riƙa cirewa. To sai dai Baturen sai ya fito da wata hanya ta cire gashin mara, ba ainihin hanyar da Annabi Muhammad ya karantar ba. Tunda al-istihdad akwai abin da yake nufi. Ka je ka duba littafin Tajul Arus, ka duba littafin Lisanul Arab, za ka ga cikakkiyar ma'anar istihdad. Akwai matakai da ƙa'idodi da ake bi gurin aske gashin mara. Bature ya ce ba sai an bi su ba, Suka riƙe aske gashin maran ba yadda annabi ya ce ba, sai gashi ya sababar da rashin lafiya nau'i tara. Daga cikin rashin lafiyar akwai rashin lafiya wadda take cikin dangin HIV, rashin lafiyar da suke kira SIV. Kun ga tana da kama da HIV. Dole yanzu suka dawo suka ce ba mu iya ba, ba mu gane ba, ba mu fahimta ba, a yi kamar yadda Annabi Muhammad ya yi. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari akwai yin kaciya, wadda Yahudu an san su da yin kaciyar, waɗanda ba a sani da kaciya ba su ne Nasara. To amma daga baya da musulunci ya zo da kaciya, sai Yahudawan saboda hasada suka daina yi, wanda daga ƙarshe yau suka fahimci cewa labudda ɗan adam a yi mishi kaciya, idan ba haka ba zai riƙa tara cututtuka da rashin lafiyoyi daban-daban waɗanda za su iya kawo mishi matsaloli daban-daban. Dole dai aka kai aka komo aka dawo inda annabi ya tsaya. Dama haka ƙarshe al'amarinsu yake, sai sun gama lalabe-lalabensu da bincike-bincikensu da gane-ganensu, daga ƙarshe su dawo bisa ga zancen annabi. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah madaukakin sarki ya ce sanurihim, za mu gwada musu. Sinun harafi ce ta istimrari da kuma istikbal. Za mu riƙa gwada musu nan gaba ayatina, alamominmu waɗanda suke nuna gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, fil afaqi, a cikin sarari daban-daban. Al'afaq jam'u ufuq, a cikin sarari daban-daban, su je sararin samaniya, su dawo cikin duniya, su shiga duniyar wata, su zagaye duniyar Mars, su gama zagaye-zagayensu, su yi ta ganin ayoyin Allah, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, ai ila an ya tabayyana lahum annahu alhaq. Ba za a daina ba har sai ya bayyanu gare su cewa Qur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammad manzon Allah ne, duniya ba ita ta halicci kanta ba, Allah ya halicce ta kuma shi ya aiko da manzanni. Daga cikin manzannin akwai shugaban manzanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamul Haisami yana cewa wajibi ne ga musulmi duk inda yake ya kasance yana adawa da waɗanda ba musulmi ba. Yake cewa mu'adatul kuffari hiya bughduhum, abinda ake kira adawa da kafirai shine kinsu, wa bughdu ma lahum alaihi min al-kufri wad-dalala, da kuma ƙin abinda suke kan shi na kafurci da ainihin ɓata, wanda yana daga jimillar waɗannan abubuwan aske gemu da sakin gashin baki da saba ma musulunci ta fuskoki daban-daban. Ka dubi yadda suke horon mutane su sa sutura, ka shiga intanet ka ga hotunan mata tsirara suna zina, ka ga hotunan mata tsirara suna maɗigo, ka ga hotunan maza tsirara ga su suna luwaɗi, ka ga ayyuka na ɓarna daban-daban. Duka waɗannan abubuwan ba su cancanci a haramta su ba, sai aka ce babban abin da ke kawo matsala ga duniya a yau, wanda ke kawo tashin hankali, wanda ke hana ci gaba, shine mata su riƙa sa hijabi, namiji ya auri mace sama ga ɗaya, menene da menene. Aka riƙa soke abubuwan da musulunci ya karantar. Kai ko musulmi wanda baka san ciwon kanka ba, sai ka zaɓi haka ka bi su akan haka, har ka wayi gari yau kana da mawaƙi ko ɗan ƙwallo Wanda idan bai da lafiya kai ma baka da lafiya, wanda idan ya samu matsala zaka kwanda bakin ciki, wanda kake nasabta kanka da shi kamar yadda kake nasabta kanka da mahaifinka. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi yanda samarinmu suka san sunayen 'yan ƙwallo da mawaƙa, ba su san sunayen sahabbai haka ba, ba su san sunayen annabawa kamar haka ba, ko ba su san sunayen duk da surorin da ke cikin Ƙur'ani kamar yadda suka san 'yan ƙwallon ba. Ya subhanallah. Imam al-Haythami ya ce wa min zalika at-tashabbuhu bihim. Daga cikin wannan abin da ake so ka ƙaurace kuma ka ƙi daga cikin ayyukan kafirai da Yahudawa shine at-tashabbuhu bihim, yin kama da su. Idan kaga sun yi hauni to ka yi dama, wanda Muhammad Nasiruddin Al-Albani a littafin Fatawil Kuwaitiyya ya ce agogo suna sa shi ga hannun hagu ko? Yace to haram ne, kai musulmi sai ka sa a hannun dama. Kai Albani ma ya ce wannan jeans da kake sawa kai sallah ya ce haramun ne kwata-kwata. Yace kayan cosmetic da ake kona gashi da jambakin da mata ke sawa su yi kwalliya, ya ce kwalliya ce da musulunci bai santa ba, arna aka ga suna irin wannan kwalliyar. Don haka bisa ga fatawar Albani ya ce waɗannan gabaki ɗayansu haramun ne, sayar da su ma haramun ne, ka sawo su haramun ne, ka gina shago ka bayar haya a sayar da su ma haramun ne. Duk da yake malamai suna ganin wannan fatawar ta Albani ta yi tsauri da yawa. To amma dai alal aqal ka tabbatar da cewa kana akan addininka, kana akan fitira wadda Allah ya halicce ka akan ta, Yahudu da Nasara ba su yaudare ka ba. Sai ina hankulanmu, ina tunaninmu ‘yan uwa musulmi? A kullum safi sallah muke, salloli biyar, waɗanda aƙalla idan ba mu sa da nafila ko ɗaya ba raka'o'i 17 ne. A cikin kowace raka'a muna karanta suratul Fatiha. A cikin kowace suratul Fatiha kuma akwai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kana faɗin ya Allah ban son tafarkin Yahudu, kuma ya Allah ban son tafarkin Nasara. Amma kuma ga hadisan Annabi ka take, ka kai gefe ka aje, kana kwaikwayo da rayuwar Yahudu. To idan ka je farfajiyar kiyama za a yi maka hisabi da Fatiha, kace ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ya kake tsammanin dukkanin waɗanda suke halarce a gurin su dube ka? Ka fa canza sunanka daga Muhammad ka mayar da shi Ronaldo. Ka canza sunanka daga Abubakar ka mayar da shi Messi. Ka canza sunanka daga Ibrahim ka mayar da shi Beckham. Za ka kuma tashi a yinin kiyama ana kiranka Beckham. Saboda soyayyarka da Beckham sai Allah ya tayar da kai tare da shi. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'aman ahabba. Mutum yana tare da wanda yake so a yinin kiyama. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya tayar da mu tare da babban masoyinmu, maji daɗin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.